Allah. Shi kuma mai imani, shi mutumin Allah, sanda ka rantse mishi da Allah, yana ganin shi kaman, yana ganin kai kaman shi ne. Ila mun gane, yana ganin ina ka rantse da Allah kuma akan ƙarya, a yana ganin ba haka ba. Sai ya auka. Da ya auka, mai ya biyo baya? Sai gashi an fitar da shi a babban gida. Ko ba haka ba ne ba? Sai gashi Annabi Adam ya fito, an fitar da shi daga gidan aljanna. Sabo ɗaya. Wannan shi yana nuna miki duk wani abubuwa a yau da muke gani, wallahi yana da alaka da saba ma Allah. Kar ma mu wahalar da kanmu, duk wani wane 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 ije shi. Ila mun gane wannan. Saba ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam qurarata zo kalla. Sabo ɗaya, ku tsaya akan dutse kar ku sauka. Shikenan. Ko kun ga ana falle falle da ni, ko kun ga ana datsa na, in ji manzon Allah, tsuntsaye na cafe nama na, ya ce kar ku sauka. Suka ko sauka yaƙin Uhud, ko ba haka ba? Me ya biyo baya? Sai gashi an kashe mutum 70. An kashe mutum 70, an jiggata su. Har manzan Allah bai sha ba sai da aka fasa mishi kai, aka cire mishi haƙori. Kun gane wannan da kyau ko? Allah ya ce fali hadhar ladina yukhalifuna an amrihi an tusibuhum fitna. Allah ya ce kar fitina ya same su, aw yusibuhum azabun alim, ko kuma azab.